Wa muke da shi da zai ba mu gida? Biyu Allah ce za ta bayar. Ya kamata ki gane, idan ma fa ana zaune kalau fa, in Allah ya wadata ni na tumbatsa, ba fa dole nake zauna ki kaɗai ba. To kuma in abin nan ya zo a haka, ba sai abin ga abin da za a yi abin nan ba, ko ba haka ba?
To wallahi ba zai yiwu ba.
Ni na kasa gane me kike nufi da kike cewa ba zai yiwu ba.
Na dai ce maka ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Tsab zai yiwu. Yadda ta karɓe ka, haka kuma za ta aure ka. Menene? Ba fa kai kace kana da buƙata ba, ko haka ba? Ita ce ta gani ta ce tana so. To kuma sai me? Ni iya abin da na ce ka yi, ka je mata a farin tsoho. To kuma ta zo da wannan magana. Aure da yaro da tsohuwa kan ka aka fara? Menene? To na ji. Za ta aure ni. Ka dinga tunawa fa, ka ga fa a halin da nake ciki da ni da Zara'u. Tsakani da Allah, yarinyar nan duk garari da tashin hankalin da nake ciki bai wuce matsalar matata ba. Ta ce in bata wannan, ta ce in bata wannan. Kuma abin da yasa nake gaya maka haka, a addinance tana da hujja. Tunda dai ko ƴarwa mutum ya aura, duk kuɗinta inda shari'a ta ce a addinance dole kai zaka bata abincin da za ta ci. To kuma ga shi ga halin da nake ciki, idan na zo na auro wannan matar na yadda da aurenta kawai dan za a bani gidan da zan aje Zara'u ba tare da na biya ba, ita kuma wa zai riƙa bata abinci? Idan na saba an gamzo kosai na da koko in sha a koshi lafiya, wannan mata kai da ganinta ka san dole sai ta ci farfesu, ta ci jelar shanu, ta samu ta ci kwai da dankali. Ya zan mata lokacin da wata rana aka samu saɓani, ta ce bata yadda ba, ya kake tunanin za a yi kenan? Duk faran fadar ta ce fa in fita fa na fasa ku kenan fa, ko zan fice, ita ma kuma Zara'u ce kenan na rasa gidanta. To na ji ɗan Ali, ka tsaya ka ji ni. Matan nan tana ba da kuɗi, kuma ita ce tana so ka aure ta. Wannan hanya ce fa mai sauƙi. Wani magana da kake ta farfesun jelar shanu da wani kwai da wani dankali da farfesun kaji, duk ba ita ce za ta siyo ba. To me kuma abin tashin hankali a ciki? Har ita ma matar taka sai ta ci a ciki. Ka fa gane yadda ka je mata a ɗan kwangila, to ba shi kenan ba. In ta kawo ba na ta za a juya ba, kaga ka yi kuɗi, ni ma na yi kuɗi, sai a dinga raba riba. Sani za ta yi. Ka duba aka gani, tun lokacin da kake zuwa gurinta har yau bata gane kai ne ɗan Ali ba. Har yanzu a Alhaji Alin kake a gurinta. Duk da wataran kwalliyar taka tana canjawa, amma ba ta ganewa. Ko da haka ba za ta gane ba. Ka je kawai. Shikenan. Wannan kawai shi zai iya bani dama in karɓa. Ba matsala. Duk da dai bata nuna abin ƙarara ba, zan san yadda zan yi. Idan na je, idan na sake koma zan nuna mata muhimmancin ba da kuɗin kuma a rubuce. Kai, ba matsala da Allah. Na san yadda zan yi mata. Maganin ta zan yi. Ba ta riga ta ga wurin tsoho ta yadda ba. Ko kai ba? Ba matsala. Yawwa. Ci gaba da aikinka. Bari in ƙarasa sai in koma ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Matar gidan ba ta nan ne? Kai, kai, kai. Ha. Muna ciki ashe. Ha. Wai baki gane ni ba ne Zahra'u, ni ce fa Hajiya Baturiya.
Na gane ki, sai aka yaya.
Ya mai gidan ya fita kenan?
Eh, ya fita.
Ya aka yi?
Allah sarki. Na ganki duk wata a sama sama hakan nan, ko ɗan na ne da ya ɓata miki rai. A dinga haƙuri, zaman gidan miji sai an yi haƙuri. Ai ta haƙuri da rayuwa. Kin ga wannan ma siyayya ce na ɗanyo miki saboda na san halin da ake ciki na yau. An kayan kwalliya ne tunda na san wani abun ba samun shi za a yi ba tunda na san yanayin da ake ciki. Karɓi mana.
Shi ne kika biyo shi har gida?
To.
Shi ne kika biyo shi har gida? Wallahi da kin ji kunya. Kin ji kunya wallahi an faɗi ba nauyi.
Kai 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 kai, yaro man kaza. To wato idan na fahimce ki, ina ganin kamar kin samu labari ko? To ai in banda abin yarinya. Ai kamata yake farin ciki da wannan al'amarin. Mm? Ai farin ciki ya kamata ki yi. Za mu zama abu ɗaya. Sa'an ki kike aure, ni ma sa'a na zan aura. Kuma shikenan ni dan na auri sa'a na sai ya zama da laifi? Mm? Shi alhajin ne na ji shiru kwana biyu ban ji shi ba. Shi yasa na biyo nan saboda ko zan samu labarinsa a gurin mai gidan naki. Shi ne fa ba wani abu ba ne. Shi ne kawai ba wani abu ba ne.
Ke yanzu ko kunya baki ji ba? Kika ɗebo ƙafafuwa kika biyo shi har gida? Wallahi da kin ji kunya. Amma akwai son zuciya a nan gurin.
Kin ga dakata. Na fuskanci da yau wata fitsara kike ji. Na fuskanci wata rashin kunya kike ji. Kin gani nan? Kin gani nan? Sanda muke kamar ku muna matasa, rigima ta wani ma siye muke yi. Saboda haka ki fita ido na a rufe, kin ji na gaya miki. Idan kika ce za ki ci gaba da haka, to kina ji kina gani wannan auren naki zai gagare ki. Tabbas zan sa ɗan nan ya sake ki. Kuma ko da bai sake ki ba, zan iya nemo masa wata in haɗa ku.
To ayi magani mana.
Saboda kin san na isa yanzu na taka matsayi. Dole fa ki bi ni sau da kafa.
Kuma rashin kunya dama ai da abata kika gani. Kuma na rantsa da girman Allah ka shiga taitayinki.
Ashe dama sumi sumi da kike yi saboda baki samu dama ba ne. To ko kin baje hajar rashin kunya ki a sama da ke nake, ki ba a sannu. Kaya kuma tunda baki san abin arziki ba. Kaya na kuma zan koma da su. Kuma ki iya bakin ki, idan ba haka ba ki saurari abin da zai biyo baya.
Me zai biyo baya? Ki je da tsiyarki. Ba na so.
Za ki ga tsiya baki san kankanci na ba. Ya hanya ki ba a sannu.
Kin wani kwaso kafa, kin wanko kafa kin to kin biyo shi har gida. Amma da rashin kunya irin wannan tsohon matan ma ki biyo shi wai har gida. To billahi allazi la ilaha illa huwa da saki. Tabija. Kai? Amma le tsohuwan matan nan.
Hello?
Amma alaikum salam.
Na.
Kana ina ne?
Lafiya dai?
Na nan nemi wayar mahaifinka ne ban same shi ba. To ina son za mu magana da shi ne to amma na kasa samun sa. Da Allah to ka zo, ina son ganin ka yanzu yanzu, akwai magana da za mu yi mai muhimmanci. Yanzu yanzu da Allah.
Yanzu yanzu? Hajiya Baturiya ba dai matsala.
To shikenan sai ka ƙara so. To insha Allah ina nan ina jiran ka.
Gwara wannan kiran nata da zuwan da take a baya. Me ma a ciki?
Ni za ki wa wulaƙanci.
Duk abin da za yi sai dai. Ai ni ma na san yanzu na san abin da zai mu amfani da abin da ba zai mu amfani ba. Kuma yanzu ma alƙadarin ta karya ido na ba na wani jin damuwa. Yanzu a hannuna ma take.
Wato ɗan Ali, abin da yasa na kirawo ka, magana nake so za mu yi da kai mai muhimmanci. Ai yanzu tsakanina da kai ba wata taraliya.
Haka ne.
Ai dama kai kaso. In banda abin dan Ali kana da Alhaji, sai ka zauna mu zauna mai ta yawan magana, mai ta ƙananan maganganu da ni da kai. To yanzu ai in Allah ya yarda abu ɗaya ma muke nema mu zama da kai. Saboda na fuskanci ba kama da wata matsala kai. Matarka gaba ɗaya ita ce damuwarka. Yarinya lub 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 lub, ashe mage ce mai kwanciyar ɗaukar rai. To saboda haka yanzu ka kwantar da hankalin kai, za ka ƙara samun nutsuwa. Magana ta tashin hankalin wani haya da wani menene duk ya kau, saboda abu ɗaya nake so mu zama da kai. Akwai ƴata Halan Malak, ba ta nan ne, tana Kaduna, ta je hutu. Saboda haka ita nake so a daidaita kawai ka aure ta. Ba ni da matsala da ita, ba ni da matsala. Saboda haka ita wacce mata taka, ai babu dalilin da zan ce ko ai waje da ita ko a menene, a ƙyale ta ita da kanta, halinta ma zai iya korarta tunda bata iya siga zama da miji ba. Ina neman an zama surukarki in je gida ki rufe ido ki nemi ki mun wulakanci.
Wai Zara'un ce ta miki haka?
Kai dai kawai a bazzance. In dai ka amince ka yadda za ka auri wannan yarinya, to da kai da bacin rai kun yi hannun riga, yayi nan kayi nan. Saboda ko dai ku ci gaba da zama a wannan gidan da kuke, ko in sake baku wani gidan. Ni ba zan ce ka kori matarka ba, ta zauna. Ai halin mutum shi yake zaunar da shi, halinsa shi yake korarsa. Babu wani abu a ciki. Saboda haka albishirinka.
Goro.
Kaga hotonta.
Kuma dai tsuli. Wai yake ce wannan?
A'a to. Ka kuma a zo fa wani abu ya shiga ka ce an baka talla, ba fa wai talla ba ce, ina son mu zama abu ɗaya ne. Yawwa. Kuma dama ai an yadda iyaye su sama wa ƴaƴansu mazajen da suka yi ba da hankalinsu.
Gaskiya ne.
To na yaba da hankalinka. Ya ba zan so mu haɗa zumunci a tsakaninmu ba.
Gaskiya ne.
Ai ita dukiya ba kuwa ce. Wucewa take. Yanzu na aje hankali na guri guda, na fuskanci duk wannan abin dama kuskure ne.
Allah sai.
A ai an wuce gurin.
Alhamdulillah.
Yawwa, to saboda haka Alhaji, ai magana kala biyu ce.
Eh.
Na neme shi, na neme shi a waya, na kasa samun sa, kuma ina da tabbacin yana garin nan.
Ya aka kika sani?
A'a to ni dai haka dai jikina yake bani. Saboda haka idan wata lambar za ka bani sai ka bani. Ko kuma duk yadda za a yi ka same shi ka gaya masa yadda muka yi da kai. Kuma lalle ilalla ina son ganin sa.
Za a tura shi Allah ya.
To da Allah ai masa magana, da Allah ka ai sanya.
Insha Allah. To ba damuwa.
Eh, madalla.
Assalamu alaikum. To na baki lafiya.
Ba gaida gida. Yawwa. Kai, yaro man kaza.
Ya tun ɗazu ina maka magana sai harkokinka kake yi, ni ka banni a cikin tashin hankali, ka ƙi ka saurare ni. Magana fa nake maka. Ka min shiru.
Zarau, ki banni ne aikin da yake gabana. Ba abin da ban gaya miki ba. Idan masifa ta taso, maganinta Allah. Sai a du'a'i. Sai da na gaya miki tun baya da matan nan ta bujiro da maganar a zuwa aure ta. Kika zo kika riƙa fiki kica kina wai ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai kaza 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 ba. To shikenan gashi yanzu al'amarin ya riga ya zama guda biyu. Idan ba tsohuwar ba ga magana kuma yarinya ta taso. Ya yake so in yi fi sabilillahi a riƙa bani ofa ina cewa bani da buƙata bayan kuma ni na san ga halin da nake ciki. Magana ta gaskiya, idan da kin ce wacce matar tsohuwa ce ba sa'a ta bace, to ita kuma ita ta ba ita ma ba sa'a ta bace. Ha, ki riƙa magana ana yi ana dare ita baya ya rage naki. Ni magana da nake miki kawai ita ce ke zaba tsohuwa zan aura ko yarinya. In tsohuwa ce shikenan in je mu ci gaba da zama a haka, ke kuma kin sami gidan da za mu riƙa zauna cikin kwanciyar hankali. Abin nan fa ba haramun ba ne. Idan kuma ba tsohuwar ba shikenan sai mu da in je in daure farin gemu na in yi mata bayani a bani irin aura sauƙi ne na Allah. Tunda dama idan ma ba a yi hakan ba dai kin san duk da Allah ya min arziki ban taɓa miki alƙawarin cewa da ke kaɗai zan zauna ba sai na da auren nan ko ba haka ba.
Au da na rufa maka asiri da matar ta zo gidan nan ban tona maka asiri na buɗe mata aiki ba ma? Kuma kake tsoro min da wata magana wata yarinya? To a ƙara ma an tona din, na rantsa da girman Allah ƙara an tona asirin.
Ai au ni ke kamar rufa asiri? Ai rufin asirin namu ne gabaki ɗaya tunda dai ba ni kaɗai nake zaune a gidan ba. Idan dan ni kaɗai ne ai a gaban ki tai bayani ni sai in shi sai in koma ta shago. Dan ke ake so a samu gidan a abin nan kuma ki riƙa wani zance nan daban.
Au haka kace?
Ai ni ƙara mu ta asarar gidaje, na rantsa da girman Allah ni gaskiya ba zan yadda ba, ni ƙara ma mu tashi daga gidan wallahi. Mu bar musu gidansu.
Mu koma ina?
Ka samo mana wani gidan.
A ina zan samu?
Eh, haka ka samo wannan.
Waɗannan abubuwan da suka bujuro min su ne arziki na, gashi nan sai talla ake min na abubuwa, ko Hajiya Baturiya ko ita Nafisa, gaba ɗayansu dukkaninsu arziki ne. Ha?
To wallahi barkaji. In dai za ka ci gaba da yi min irin haka, wallahi zan je in tona asiri ne. Kuma ka san dole sai ka biya ta kuɗaɗenta ko? Ka san dole sai ka biya ta kuɗinta.
Na gano ki. Kin kuma bani haske. Na san me zai.
To wallahi tallahi mu zuba mu gani ni da kai a cikin gidan nan. Ada mai cin riba. Haka kawai?
Ba zai yiwu ba. Ba za ki cuce ni ba. Ba ki mun bakin ciki ba.
Alhaji Hamisu?
Na'am Hajiya.
Barka da isowa.
Barka ka dai. Yawa yawa zauna Hajiya, tashi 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 ba komai. Tashi zauna, alhamdulillah. Zauna zauna ba komai.
Alhaji Alhaji.
Na'am.
Ranka ya daɗe.
Hajiya Baturiya.
Gida lafiya?
A lafiya kalau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawwa.
Ya harkokin ne?
A mun gode wa Allah.
Allah ya jagora.
Amin, kin taso ni ba shiri.
To ai haka al'amarin yake.
Wato abin da ya sa na ce ɗin gwara na zo, na zo ne in wato ainihin tabbatar miki da abin da kike da buƙata ko in ce kike da muradi. Ma'ana abin da kike so, ina so in tabbatar miki da cewa ni ma zuciyata ta karɓa.
A'a Alhaji, to kai alhamdulillah. Ikon Allah.
Ba komai. Wannan ba wani abu ba ne. Na yi tunani, na gan aka yi hakan, hakan zai mana amfani ga baki mu.
Allah sarki.
Ko ba haka ba?
To ai ka san shi al'amarin rayuwa Alhaji. Haka yake, Allah shi yake haɗa mutum da mutum. Dama yaron nan duk shi ya so mai ta tsalle da shi. Yana da kamar ka, ya zai zauna a ta tsalle da shi kamar ba shi da kowa. Yanzu ba gashi kana shigowa cikin al'amarin ba, komai ya daidaita.
Gaskiya ne.
Yanzu fata muke yi a zama abu ɗaya. Saboda da ni da kai ɗin nan duk ba yara ba ne ƙanana. Kowanne yana da buƙatar tallafin kowa.
Haka yake.
Yauwa, masalan ma ni mace mai 'yan harkoki na shiga nan fita nan. To ina da buƙatar wani a kusa da ni wanda zai ƙare ni da 'yan shawarwari da ko da zan ɗan yi wani abu a gyara a saita min hanya.
A tallafi kam za ki same shi. Matuƙa da gaske za ki samu tallafi. Za kuma ki samu kulawa yadda ya kamata insha Allah. Sai dai abu na biyu game da maganar auren ita yarinyar wajenki Nafisa ko?
Alhamdulillah.
To akwai wani abu da yake faruwa da yake su 'ya'yan nawa su biyu ne.
To, ikon Allah.
Bayan ɗan Alin akwai kuma Usman.
Ikon Allah.
Na'am. Wato shi da yake 'ya'yan sauran Allah bai sa za su yi tsawon kwana ba.
Allah sarki.
Akwai bayan Muhammadu, akwai Abubakar, akwai Usmanu.
Ikon Allah.
To sai kuma akwai Umar, akwai shi Ali mai sunana kenan. Shi yasa ake ce masa ɗan Ali.
Ikon Allah.
Eh, ɗan Ali ne kuma shi ma Ali. Kuma muna sa rai zama baban Ali insha Allah.
Allah sarki. Masha Allah.
Wato shi Usman bai aure ba, tare suke kuma 'yan tagwaye ne, in kin gansu ba za ki gani ba.
Ikon Allah.
Ba na manta wata rana na tafi da su Turai. Wato ɗaya daga cikinsu ya je yana tambayar kaya a gurin masu kantin. Ana yi masa bayani, wanda yake tambaya ɗin sai ya koma cikin ƙuryar kanti sai ya gano ɗin. Kin san me faru? Ai fita ya da gudu.
Sun mai gizo.
Bare kuwa ya ɗauka wancan ne ya tsallaka ya sake koma wani guri.
Ikon Allah.
To shi ina ganin shi Usman ɗin sai a bashi waccan yarinya ɗin.
To amma Alhaji, wani hanzari ba gudu ba. Kana ganin shi Usman ɗin zai yarda?
A'a, ba matsala, ‘ya'yana ne gabaki ɗinsu.
To,
Kuma duk wanda na gaya wa yana ji.
haka ne.
Shi ma ɗan Ali da aka samu matsala irin wannan aikin ga yanzu yana dama.
Haka ne.
Eh, ba matsala insha Allah, shi kaɗai ya taɓa kuskure min, kuma in Allah ya ina fatan shi ma ya zama shine karo na farko kuma shine karo na ƙarshe.
To wannan ma ai Alhaji ba saɓa ba ce. Domin gashi ya zame min silar samun canjin rayuwa a cikin al'amurana.
Gaskiya ne. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kin san ni ɗin da yake ba a nan nake da zama ba. Gaskiya idan na ce akwai gida guda ɗaya a garin nan nawa, na yi ƙarya.
To,
Kuma kamar yadda shi yaron ya ambata miki a karon farko, wato 'yan kwangila ne mu. Yanda yaron yake ɗan kwangila, uban ma ɗan kwangila ne.
Ikon Allah.
Kware kuwa, ai ni ma dan kwangila ne ai.
Masha Allah.
Eh, kware kuwa. To gida ne ba mu da shi a nan, sai dai ban sani ba ko idan na gama al'amura na daga bisani idan an yi bikin namu da ke da shi Usman din, in ya so sai mu ranka ya mu koma can, dan ni na fa zama a Switzerland.
Ni Alhaji haka sa na ji wani dam. Ai maganar gida, ai ba matsala ba ne Alhaji. Shi dan Ali wannan gida da yake ciki ya zamansa da matarsa. Shi kuma Usman ɗin idan Allah ya yi da Nafisa akwai wani gidan sai a ba su. Kuma Alhaji kai ɗin ma idan Allah ya sa al'amari ya daidaita, ai ina ganin idan nan ɗin ya yi maka sai mu ci gaba da zaman mu a nan. Idan kuma kana ganin kamar ko akwai matsala za mu iya canzawa. Ni fa Alhaji zan iya komai a cikin al'amarin dukiyata don ganin na faranta maka.
Haka aka yi?
Eh.
To ba komai. Kai da kaya idan mallaka wuya ne ko ba haka ba?
Shi na gani.
In aka yi na san Allah da nan gaba za a ji daɗin abin.
Amma shi insha Allah.
Za a mora fa.
Insha Allah.
Za a mora ƙwarai da gaske insha Allah. To Allah ya miki albarka.
Alhaji.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Ikon Allah, kaga ina ta ɗokin in zo da lemo da ruwa fa ka gansu nan wai zan fito da su kuma sai na yo gaba. Kawai ɗoki nake alhajin kawai nake so in gani.
To kwantar da hankalinki.
To.
Azumi ma nake yi.
To shikenan.
Ba komai, ba komai.
Da amsa gayyata.
Ni zan koma.
Allah ya ja To za su ji.
A gaida yara. A gaida yara.
Allah ya ja da rai.
A fa gaida yara.
Allah ya daɗa girma.
To amin, salamu alaikum.
A sauka lafiya.
To sai kin ji ni insha Allah. To salamu alaikum.
Madalla.
Madalla.
A'a, sauka lafiya.
Assalamu alaikum. Usman, zo ka buɗe min ƙofa da Allah. Ai ba bana gida. Ai ba mai da kai zaka fita ba. Kai da nace maka ga nan towa. Yanzu nan kaga na sabule tsufan. Na dawo dan Alina. Yanzu ba Alhaji Ali ba ne ko zo
kake ce kai zo ka buɗe min ƙofa gaji.
A to ya zan yi sha'anin aiki an kira ni sai in ki zuwa aiki muka kwana da shi. Labari gare ni ba ni sha. Eh? A'a ba zai yiwu ba. Da Allah ka tsaya ka ji. Haka kurin in je yanda ta faru da kai ni ma ta ringa faruwa da ni.
Tsoro na kenan gaskiya. Kada Allah wannan ake maka magana ba, ana so a gaya maka cewa harka ta waru. Wannan yarinya ce tsuleliya, na ganta da ido na, an gaya ma na ga hotonta. Ba wata matsala. Me a ciki yanzu? Kawai ba fa ko sisin mu ba. Za mu sha harka. Allah. A to na karɓa. Haka ne fa, kai dai ka zama farin tsoho kenan. Na je farin tsohon ne, amma dai ai na sauka da kwari na. Bari in fito. Ba matsala, sai ka zo. Ina jiran ka. Mene a ciki? Ba ki kika ja ba? Karɓa zan, duk abin da zaki sai dai ki. Harkar wasa ba tafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a, Zara'u. Ke ce kike tafe?
Ni ce.
To kuma daga nan mu shiga ciki mana.
Ban zo don in shiga ciki ba.
Allah ya sa dai lafiya.
Ai lafiya ba za ta kawo ni wurin ki ba.
Me yake faruwa?
Zuwa ne in sanar da ke abin da kike shirin yi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kin ga dakata Zara'u. Ba fa zai yiwu da mutunci na a cikin garin nan ki dinga zuwa har gida ki nemi ki ce min mutunci ba. Na fa je gida na same ki a cikin lislama, inda kike shiga ba nan kike fita ba. Kika nemi ki min kankanci, na tafi na rabu da ke. Yanzu kika biyo ni nan, to bari ki ji. Ni fa ba tsohuwar kwan lafiya ba ce. Da ni da ke daidai nake da mu gwada yar kashi, ki san kashin da sauran kwarinsa. Yawwa, ki fita ido na a rufe.
Haka kika zaɓa?
Da sannu za ki gane kuskurenki idan kika ce za ki mun rashin kunya.
Haka kika zaɓa?
Shaye Haka na zaɓa. Shaye-shayen da ake wa zuma, idan aka yi wa galla harshe sai ya daɗe. Ki kiyaye ni, kin ji na gaya miki.
To shikenan. Ki san cewar abin da kike shirin yi za ki tafka babban kuskure wallahi tallahi a rayuwa. Na rantsa da girman Allah dan mijina ba sa'anki ba ne ba. Ki je can ki samu sa'anki. Alhaji Ali shine dan Ali, ina gaya miki. Ki shiga taitayinki.
To Zara'u manyan gari, ta nan kuma kika bullo. Ai kin riga kin saki. Kin tsaya kallon ruwa, kwaɗo ya riga ya miki kafa. Abin da kike gudu ya faru, ya fi riga ya faru, sai dai ki haɗa da loma tuwo yarinya ki haɗiye. Yawwa.
Ban fahimci abin da kike nufi ba.
Abin da nake nufi, abin da kike gudu ya faru, shi nake nufi ya faru. Alhajin Allah.
Wani Alhaji?
Alhaji Ali mana.
A nan gidan?
Alhaji Ali. Ya Hajj. Bismillah. Ah.
Assalamu alaikum.
Dan Ali. Dan Ali.
Zara'u.
Me kake a gidan matan nan?
Zara'u, ce nake a miki bayani? Na kake na zo na same ki a gida. Na koro miki bayanai. Na ce ki zaɓi ɗaya. Ko matan nan ko ƴarta. Kika tsaya kina ta da wurwura. Ni kuma garin haka na yi shawara da abin da ya kamata na yi. Na ga abin nan fati burbuduwa nake, kuma ga sauƙi ya samu tsakani fa da Allah. Na zo garin ya za a ina ta gumi har abin da na saka a fuska ta ya goge. Matan nan ta gane cewa ni yaro ne, ko ba haka ba? Ta ce duk da haka ta ji ta gani za ta karɓi abinta. To kuma kiya kike so ya ilahi alamina, ga sauƙi ya samu, kuma abin nan fa ba fa haram ba ne, kuma sai ki karɓa.
Da kuɗi na? Da kuɗi na? Yadda nake so haka za a yi yarinya.
Dan Ali. Sa'ar uwata?
Ah, to haramun ne ka jiki.
Gaya mata.
Dole zan ce.
Gaya mata.
Yau da safe aka tare kuma maganar nan ake yi da daddare, dama na zo zan miki bayani a yan kwanakin da za a je a sanya za a yi lissafin nan.
Yarinya ne ma maganin takaici.
Ya haka?
Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah.
Alhaji, ka ga yarinya da rashin tawalu'u. Wannan ai rashin tawakkali ne. In kika yi haƙuri ni sai mu zama mu tare, ba wani abu.
Hakuri zaki Zarau, baki tashi.
Ɗebo ruwa Alhaji a ɗan yayyafa mata.
Ba matsala, bari abin nan.
Sannu, tashi, ya haƙuri.
Haka zaki lallaba.
Tare ba wani abu.
To alhamdulillah.
Samu ruwan a yayyafa mata.
Eh, ba ma sai na shiga ba.
To.
Za ka iya kashewa. Yawwa. To tashi mai tawadu.
Kuma kika tashi?
Kokare yake ne nawa. Ke ba kika sa kai. Ko ba ba. Ko an yi tare mu gajiya.